Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Barka da zuwa wannan tasha tamu ta Fikira Tech and Crypto, tashar da take koyar da ku harkar cryptocurrency a kyauta kuma domin ku ƙara fahimtar wannan harkoki da sauran kasuwanci na intanet. To, a wannan bidiyo insha Allahu za mu yi bayani ne akan yadda ake saka kuɗi da kuma cirewa da ta cikin wannan application na KuCoin, wanda da yawan mu muna amfani da shi. To, kafin mu ci gaba ina ƙara sanar da ku cewa muna da group namu na Signal da kuma group na Forex wanda muke ba da darasi a ciki. Wannan group namu na Signal muna ba da signals na coins wanda ake sa ran insha Allahu a sami wani abu short term. Wani lokacin kwana ɗaya zuwa sati guda ana iya samun profit sosai a ciki insha Allahu. So idan kana buƙata, ba wani tsada gare shi ba, just 2000 ake biya, ma'ana ₦2,000 ake biya a ciki duk wata. Idan wani watan ya in ka ga ka gamsu, sai ka ƙara biyan wani 2,000 ka ƙara shiga. Sai kuma ajinmu na Forex wanda za a koyar da kai mentorship na Forex daga beginning zuwa intermediate zuwa abin da ya sauƙaƙa insha Allahu. Shi ma kuma ba wai wani tsawwalawa aka yi ba, ₦4,000 ne nan. Wannan shine a taƙaice. Idan mutum yana so ya rajista, zan ajiye link insha Allahu na ko kuma number waya wanda za ka yi magana ta WhatsApp domin a baka link wanda za ka shiga ka yi payment na ajin Forex ko kuma ajin Signal. Sannan za mu ajiye muku link na bidiyon nan, ma'ana link da za ku ɗauko KuCoin idan ba ku da ita, domin mu fara. So yanzu za mu fara gadan-gadan. Kamar yadda na faɗa, za mu ajiye muku link wanda za ku ɗauko KuCoin, wanda idan kun ɗauko ta da farko za ku ga ta buɗe muku kamar haka. So za ku shiga, in kuka duba za ku ga nan gurin gashi nan ta rubuta muku P2P. To nan gurin kawai za ku danna domin ku tafi kasuwa ku je ku yi sayayya. To gashi nan kuna kallo ta buɗe mana, ga farashi nan za ku gani ₦599, nan 599, nan 602. Za ku ga na sama ya fi araha, na ƙasa ya fi tsada. Sannan kuma kuka duba za ku ga a nan gurin ga buy, nan ga sell, nan shine nan ya nuna muku P2P. To P2P ɗin za ka sa. Sannan nan gurin ka duba shi ka tabbata NGN na nuna ba USD ko wani abu ba. Sannan nan gurin za ku ga USDT mafi yawanci shine yake displaying, buy BTC ko ETH ko KCS. Mafi yawanci za ku ga USDT ne. So za mu je mu saya, amma mu ƙara duba nan kuma shine wannan yana sayan tun daga na naira 00, ma'ana na ₦1 za ka iya saya har zuwa na ₦8,800. Shi ma wannan na biyun haka yake, daga na ₦1 har na 1,000, 8,800. So ga wani kuma shi sai ya kai na 10,000, wannan kuma sai ya kai na 1,000. To za mu gwada da wancan na 8,000 ɗin, za mu danna buy kawai kai tsaye. Gashi na danna buy. To da na danna buy zan zo nan gurin amount, zan sa amount da nake so in saka. Misali in NGN zan saka amount ɗina naira nawa nake so in saya. Daga naira sifili ɗin nan zuwa wannan. To misali mu ƙaddara zan saka ₦8,000. Gashi nan ₦8,000, gashi nan ya nuna min cewa zan samu USDT 13.3 da wasu ɗiguna dai. Zan iya danna all kawai in sayi na duka kuɗin shi in biya shi ₦8,800. So daga na yi wannan sai in zo nan gurin in tabbata na sa wannan place order, to sai in danna buy now. To gashi nan order ta buɗe na 8,000. So za mu duba mu ga payment method ɗin shi, gashi PalmPay yake amfani da shi. Ga full name ɗin shi nan Favour Patrick, ga kuma account number na. So zan zo nan gurin in yi copy ɗin account number shi. In na copy account number shi sai in je banki na, in je in ƙoƙari in je in biya shi kuɗi. Idan na biya shi kuɗi, na yi mishi transfer normally da ake transfer, na tura mishi kuɗi. Kuma a wajen transaction kada ka rubuta wai KuCoin ko ka rubuta P2P ko ka rubuta crypto ko wani abu ko ka rubuta kuɗin USDT ko mai dai, kar ka sa wannan. Kawai ka rubuta sunanka a description. Kana kammalawa in ka tura mishi kuɗi, to ka kammala, kawai sai ka zo nan ka danna "I have paid". Idan kuma ka ga ba za ka abun nan ba, sai ka rubuta cancel order sai ka danna. So nan gurin za ku ga time yana tafiya wanda aka bamu minti 30, za ka ga yana koma 00. So ake kafin wannan lokacin ya cika ka je ka biya kuɗi, sannan ka tabbata ka zo ka danna "I have paid". Saboda idan baka danna "I have paid" ba, ba fa kuɗin nan za su fita ba. Kawai za ka yi asarar kuɗinka ne. Sai ka zo ka danna "I have paid" shine shi kuma zai gani, sai ya duba bankin shi ya ga cewa ka tura kuɗin da gaske, sai ya saka maka kuɗi. Sannan zaka idan ka ga ka tura mishi minti 2, minti 3 bai maka magana ba kuma bai turo ba, sai ka zo wajen chat.
Sai ka danna chat, za ka ga number wayan shi, za ka ga duk bayanan shi, sai ku yi chatting da shi, ku yi magana da shi. So wannan shine yadda ake P2P. Kun ga ka saka kuɗi kenan. Da zarar ka tura mishi kuɗi, in ka danna mishi "I have paid" ɗinnan da yake a ƙasa wannan gurin, kana dannawa kawai shi kenan, za ka ga ya turo maka kuɗinka in sha Allahu ƙanƙanin lokaci, cikin ƙanƙanin lokaci. Amma sai ya tabbatar da payment tukuna zai turo maka. So bayan wannan kuma sai sell. Idan za ka yi sell shi kuma kuɗinka suna cikin wallet dama, ma'ana suna cikin spot wallet ko kuma in ce trading account. So za ka ɗauko kuɗinka ne daga trading account ka mai da su zuwa main account. Misali yana nan gurin, nan gurin gashi nan kuɗina suna trading account, zan zo in danna transfer. Nan gurin zan danna transfer ɗin nan da yake a sama, sai in mai da shi main account. Zan sa amount ɗin da nake so in siya, sai in mai da shi main account. Da na mai da shi main account, sai in ƙara komawa cikin P2P, wanda dole sai na mai da main account tukuna zan iya siyarwa. Sai in zo in danna sell. Gashi kun ga nan ne sell. To idan na danna sell, zan duba amount gashi. Za ku ga wannan daga na ₦100,000 ne, wannan 300,000, wannan 500,000. Za ka je kai ta scrolling ka duba wanda yake da irin amount ɗin kuɗin da kake so ka siya. Idan na 1,000 ma za ka siyar, to sai ka duba za ka samu mai ₦1,000. Amma na ƙasa da 1,000 ne za ka samu wanda yake siyar da na ƙasa da ₦1,000. Ka duba dai amount ɗin da kake so ka siya. Kun ga mai 2,000 nan, ga mai dubu nawa nan, dubu nawa. Sai ka duba wanda yake da amount ɗinka, sai ka danna sell. Kana dannawa sai ka shiga, za ka ga ya buɗe maka, sai ka sa amount na nawa kake so ka siyar. Idan ka sa amount ɗin na nawa za ka siyar, kawai sai ka danna sell now. Kana dannawa kawai ba abin da za ka sai dai ka zauna ka jira alert. Da zarar ka ga alert ya shigo, kana ganin alert ya shigo, to sai ka zo za ka ga cewa "Mark the order" a matsayin ka biya. Za ka yi marking ɗin order nan a matsayin paid. Shine nan za a cire wannan USDT ɗin daidai na wanda ka saka, a tura mishi zuwa account ɗin shi. Wannan shine shi ma yadda ake sayarwa. Kaga kenan ka koyi yadda za ka saka kuma ka koyi yadda za ka cire kuɗinka. Wannan shine a taƙaice yadda ake yi. Muna ƙara roƙonku, idan wannan shine karonka na farko da ka shigo wannan tasha, ka daure ka duba ƙasan wannan bidiyo, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka riƙa samun dama idan muka ɗora wani bidiyo ɗin ka je ka gan shi ba tare da ka shiga account ɗin ba, za ka ga wannan bidiyo in sha Allahu. So idan ka yi subscribing, duk wani update da muke saka za ka gani. Sannan akwai number wayar mu ta WhatsApp wanda za ka yi ƙoƙari ka yi saving ɗinta. Idan ka yi saving ɗin wannan number, in sha Allahu duk lokacin da muke da wani update in za ka gani ta status. Amma in ka yi saving ɗinta, ka tabbata ka yi sallama. In ka yi sallama, ko da ba ka ƙara cewa komai ba, za a saving ɗin number ka. Idan aka saving ɗinta, za ka riƙa ganin status. Duk wani bayani da labarai na crypto in sha Allah da zarar ya faru za ka riƙa ganin shi a ciki. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.